Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh masu mu a wannan lokaci da muke ci gaba da bayani kan hukunce-hukuncen azumi. A mun zo cewa dukkan abin da yake mun zo bayani cewa abubuwan da suke bata azumi mun kuma ambace su, wanda daga cikinsu ma kawo ci da sha, jima'i da sauransu da istimna'i. Idan mutum ya yi wa'annan abubuwan, akwai abubuwan da suke hawa kansa wanda yake su ne muke son mai kawo muku bayani yanzu. Wanda bai azumin watan Ramadan ba, yake bin umarnin Ubangiji, yake yin azumi ba larura ba komai, to azumin shi wato yana nan a kansa, dole ya rama shi. Hakanan wanda ya azumi amma azumin ya ɓaci, shi ma dole ya rama shi. Da zai kasance ba wani uzuri haka ya ci, ba wata larura, ba safara ba, ba kuma cuta ba, to ya zama wajibi ya rama shi, amma bayan rama ya kara da kafara. Daidai yake da wanda bai azumi watan Ramadan da gangan ba, shi ma wajibi ne bayan ramuwa ya yi kafara. Kafaran nan ko dai yanta baiwa ko bawa, ko kuma yin azumin wata 2 a jere. Amma azumin wata 2 a jere a mazhabin Albait shine yin kwana 31 a jere, sauran kuma zai iya rarraba su. Amma dole ne kwana 31 na farko su zama a jere, amma sauran zai iya rarraba su, ya yi tsallake-tsallaken kwanaki. Ko ciyar da miskini 60, kowanne ya bashi mudu, wato kilogram 3 a kilogram 0.75 na kilogram shine ma'ana a tunkule kenan. Idan ba zai iya yanta bayi ba, ba bayi ba, kuma zai iya azumin kwana 31 a jere ba saboda wahala azumi da yake sha yana masa wahala, ba kuma zai iya ciyar da miskinai 60 ba, to sai sadaka ga talaka daidai gwargwadon abin da zai iya. Idan ya kasa samun abin da zai wa talakawa sadaka da shi, shi ma talaka ne talau, sai nemi gafar Ubangiji. Ya nemi gafar Ubangiji, shikenan, wannan shine kafararsa. Amma kuma duk sanda ya samu yalwa dole ya yi wannan kafara ta ciyarwa tsayin rayuwarsa. Amma yanzu Allah ya fi masa saboda ba shi da abin da zai yi. Wannan shine hukuncin kafara. Saboda haka za mu ga yan baiwa, azumi na wata 2, a ci da miskini 60, yin sadaka ga talaka da abin da yake da shi daidai gwargwado ko nawa ne hannunsa wanda zai iya. In ba zai iya ba sai istighfari. Amma kuma a matakin na ƙarshe in ma istighfari yayi, har ila yau dai tana kansa duk sanda ya samu yalwa. Idan ya ci dangan, to lalle yana da zaɓi ya yi ɗaya daga cikin wannan uku, ko ciyarwa ko yantawa ko yin azumi. Kuma wajibi ne ya gaggauta rama abin da ya tsere masa na Ramadan. Idan ya bari azumin da ya tsere masa na Ramadan bai yi shi ba har wani Ramadan ya zo, to shikenan wajibi ne ba da kafara ta mudu ɗaya kan jinkirin da ya na rama kowane azumi. Saboda haka lallai, amma kafara ita ba wajibi ba ne zuwa ta da gaggawa, sai dai yana da kyau yi ta, kada ya bar ta haka nan ta tafiya shekara da shekaru. Wanda bai azumi ba saboda, amma wanda bai azumi ba saboda rashin lafiya, kuma har wani watan Ramadan ya zo bai warke ba, kuma ya kasa yin rama saboda rashin lafiya, shi azumi ya sare kansa. Amma da dalilin da yasa bai azumi ba tafiya ce, amma rashin lafiya ne yasa bai rama ba wani Ramadan, ko a'a rashin lafiya ne yasa bai azumi watan Ramadan ba, amma safara ko wani dalili ne yasa bai rama ba har yanzu, ko ba za mu ce safara, tun safara ba dalili ba ce na rashin rama watan azumin Ramadan, ita wannan tana ɗauka ko da yaushe ita, ko wani dalili daban, to wannan azumin yana nan kansa, dole ya rama shi wata rana. A gane azumin da shi ne ba a rama shi ya sare gaba ɗaya da kan mutum shine wanda rashin lafiya ne yasa bai azumin ba, kuma rashin lafiya ne yasa ya kasa rama azumin har wani Ramadan ya zo shekara ta yi, shikenan Allah ya fi masa wannan azumin baya kansa, ya saraya. Sai dai kuma akwai sadaka da zai yi yawa, akwai sadaka maimakon azumi, maimakon kowace rana zai ba da mudu, wato hukuncin sa ya zama maimakon safara, maimakon azumi yanzu mudu zai bayar.
A wanda ya yi safara dole ya ajiye azumi. In yi azumi, azuminsa bai ba, ya sha yunwa kuma azuminsa bai ba. Duk safara halal, duk safara ta halal wajibi ne ajiye azumi. In koyi azumi ya sani azuminsa bai ba. Wannan muhimmi ne musamman wannan. Mutanen mu suna yin safara su yi azumi, suna shan wahala kuma ba su da lada kuma ba azumi. Ana wasu sun bi mujtahidin malamansu. Aksari malikiya ne mutanenmu sukan bi mujtahidin malamansu da suka ce musu an tasumu khairul lakum, ku azumi shi yafi muku. Mabi Ahlul Bait suna cewa an tasumu khairul lakum yana nufin asawmukum wajibun alaikum. Kamar misali Allah yana cewa zalikum khairul lakum a wasu wajaje a Qur'ani, mana wannan wajibi ne gare ku. Yin azumi wajibi ne gare ku, ƙarfafa ne na azumin Ramadan, ba ƙarfafa ne na yin azumi a safara ba. So da haka wannan bambancin wannan aya, bambancin wannan tafsiri, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce na umarce ku da littafin Allah da ahlin gidana, domin su ne hum a'lamu minkum, sun fi ku ilimi. Sau da haka abin da Ahlul suka tafi akai shine wannan aya. Kuma haka ne duk wanda ya kalli siyakin aya zai ga cewa akwai tanakudi. Allah ya ce idan kun yi tafiya ko ba ku da lafiya to lallai ku aji azumi ku yi ausara da ku. Sannan kuma sai zo ya ce azumi ya fi muku, yana nufin azumin a safarar da ya ce kada a yi, ya ce ka a yi kuma ya ce ya fi a yi. Wannan karo da juna ne. Mai hikima bai haka wantana ubangijin bai ban sai da aka yi suka fahimci yana nufin a azumi ya fi ba a cikin safara kuma da aƙida. Azumi wajibi ne akan ku a watan Ramadan, takidi ne na shahar kutiba alaikum. Wannan shine abin da Ahlul suka tafi akai. Shi yasa idan mutum ya yi azumi a safara biyu ba, idan mutum ya yi safara yana to ba dama ya azumi. Idan ya yi safara kafin alfijir, kafin rana ta karkata yi safara, to dole fa ya sha azumi. Amma da sharɗin ya je hadda tarahus, wato inda yake ya kamata ya fara a sallar kasru wajen gari kenan, inda baya hango gidajen gari ko kuma baya jin kiran sallar gari. To matuƙar ya je nan rana bata karkata ba, ba shi da azumi a rannan, baya dama ya azumi, dole ya sha. Amma idan kafin ya je nan wajen rana ta karkata lokacin sallar azhar yayi, to wannan ya zama wajibi ya azumi a rannan. Haka ma idan ya dawo daga safara, daga wani gari ya zo garinsa, idan ya dawo gida kafin rana ta karkata dole ya azumi. Amma idan sai da rana ta karkata sannan ya zo haddu tarahus, mahallin da yake daga nan ne yake fara sallar kasaru wajen gari kenan, ko da ya zo nan rana ta riga ta karkata, to shikenan a lokacin ba dama ya azumi. Amma ba ta karkata ba dole ya azumi. Wannan shine hukuncin matafi. Saboda haka mu sani matafi ya kiyaye matuƙa, kada ya je ya sha wahala ta yin azumi bai halatta ba gare shi. To idan akwai wasu hukunce-hukunce da muke son mu faɗa game da azumi. Na farko, kada mutum ya sake ya sha ruwa ba sai ya tabbatar da dare yayi, wato rana ta faɗi, faɗo rana na shari'a. Wannan muhimmi ne, yana da yaƙini, domin kare azumi da gangan zai ja masa kafara. Haka kawai ya sha zai ja masa kafara, ganganci ne, azumin sa bai ba kuma ga kafara. Bayan ya je ƙarshe minti 5 ya hakura mana. Masu shan ruwa da wuri ma sannan su yi sallah, ihtiyaɗin su bari su yi sallar su ta magariba sai su sha ruwa. Menene matsala? Ko in yana jin yunwa za ta dame shi yana sallah ko wani abu ba zai iya da to shikenan ya daure mana ya sha ruwan, ya jira ya sha ruwan sannan ya sallar magaribarsa. Me na cutar da kansa haka? A gani? Saboda haka duk wanda yake zai cutu in yi azumi, matsala ta biyu, wanda ya san in je azumi zai cutu, ko ya san cewa yana jin tsoron cutuwa, lallai zai iya cutuwa, ko kuma yana cutuwa yana azumi ganin sa yana rauni, yana rauni, yana rauni, ko yana samun wani ciwon sa yana karuwa, musamman masu ciwon ido, to wani wajibi ne ya sha. In ya so sai tsuntsunka azumin, misali ya sha ya sha gobe, ya sha ya azumi gobe, domin kada yawan azumin ya jawo ciwon. Idan ma ko da sau ɗaya yake yin azumin ma zai cutar da shi, to ba dama yi, sai ya sanga sauraron kwanaki, duk kwana 10 ya guda ɗaya ta yadda ba zai tasiri ba, ko duk kwana 5 ya guda ɗaya ta yadda ba zai tasiri ba, sai shekarunsa gaba ɗaya biyu da su haka har ya rama. A 'yan mata da yake suna da ƙananan rayuwa, 'yan shekara 9, Allah ya ce wajibi ne azumi a kansu, amma ta yi sanya musu raunin jiki da wahala.
To su ma za su iya sha nan gaba su rama bayan sun girma. In ya shekara 9 ba za ta yi azumi ba. Shi yasa ake son training 'ya'ya tun suna ƙanana yin azumi. Tana shekara 5 a ringa sa ta yin azumi, yaro ma yana shekara 4 a ringa ɗan sa shi, yana shekara 8 a ringa sa shi azumi, 7. Musamman in sun je 7 yana da kyau su ɗan fara. Yawa idan suna ƙasa da haka zai wahala, amma 7 za su iya ɗan farawa. So da haka yana da kyau su kiyaye sai su ringa azumi don su saba da shi. Mai ciki da mai shayarwa su ma idan azumi yana ba su wahala, su ma ya zama wajibi su sha. Bai halatta ba ta azumi yaron ta ya rasa nono ko ita ta cutu. Idan ta yaron sa ya rasa nono, azumin ta bai ba kuma ta wahal da yaranta. Idan ta azumi ta sha wahala, azumin ta bai ba kuma ta sha wahala. Wannan ba shi da ma'ana. Duk wanda zai cutu ko ya yi azumi, azumin sa bai ba, Allah baya so. Kuma ya halatta a dogara da ra'ayin likita ƙwararre. Idan likita ƙwararre ne bayani cewa za a cutu, lallai a kiyaye abin da ya ce, musamman an magana shi ta ba da yaƙini da hujja. Su da haka bai halatta ba a azumi da umarnin likita. Ya halatta mutum ya gudu don kai azumi sai ya safara, wannan ma ya halatta. Wasu lokacin zafi ne ake azumi sai su safara, ba za su yi azumi ba lokacin zafi ko kuma rana ta yi tsayi sosai a zamanin ga zafi, sai su ringa yin safara. Kullum sai ya hau mota sai ya safara kilomita 25, ya ci abincinsa, sannan sai ya dawo. Ya yi safara. Wannan mutum bai wayo kenan. Na bai haramun ba a musulunci, amma ya karahiya gaskiya. Saboda haka sai azumin sai watan gaba ɗaya ya zama bai azumi bai saboda yana jin tsoron zafi, amma ya yawaita safara. Bayan Ramadan sai ya rama, wannan ba laifi a kansa. Wannan ba sai ya wahala da kansa ba. In ya ɗau azumi, in ba zai iya ba dole ya sha, saboda tsayin lokaci da tsananin zafin rana, musamman a ƙasashen Middle East da suke da wannan matsala. Saboda haka wannan ba laifi ba ne, saboda haka ba buƙatar masu yayi tafiya. Amma sun sukan yi wayan yin tafiya kuma ya halatta, sai dai sun yi karahiya ne gaskiya. Idan mutum ya sha wani abu da dare ba tare da ya duba alfijir ya keto bai keto ba, shi ma ta bayyana alfijir ya keto, shi ma fa ramuwa da kafara ta hau kansa, kuma dole azumin wannan rana, kuma dole ya rama da kafara. Saboda haka yana da kyau. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake rigima a kansu shine a ganin wata. Ganin wata wani abu ne mai sauƙi, ana iya ganin sa idan wata ya cika na Sha'aban, cewa azumi ya tabbata kenan akan mutane. Ko adalai biyu suka shaida sun ga wata, ko hakimu shar'i idan mutane suna da hakimu shar'i a kasarsu, ko kuma suna da wani malami da suke bin fatawarsa suka ba su cewa sun an ga wata, ko kuma labari ya yaɗu wanda ya ba da yaƙini. Kuma ana iya ganin wata a garuruwa daban-daban. Saboda haka kuma yanayin ganin wata ba hujja ba ne cewa kwana kaza ya bayyana, ai gashi ya girma, ai gashi. Wannan duk jahilci ne da mutane suke dogara da shi. Hakanan dokoki na ilimi na hisabi na ilimin taurari ana iya dogara da su, da sharɗin sun ba da ilimi da yaƙini, su ma za a iya dogara da su wajen tabbatar wata da sauransu. Sannan har ila yau za a iya ganin wata da abin nan telescope, shi ma zai iya amfani da shi wajen ganin wata. Duk wannan wani abu ne wanda yake ya halatta, kuma idan aga azumi sai kuma azumi hujja ne akan wanda ya gani. Bai kamata ba ana rigima kan ganin wata gaskiya, wani abu ne mai sauƙi, wanda ya gani yayi, wanda bai gani ba shikenan, ba hujja a kansa. Sai dai in yana da yaƙini da ya san wanda ya gani ba zai mishi karya ba ko hujja ne. Wannan abu ne mai sauƙi, bai kamata ba mai da shi siyasa da rikici a cikin al'ummar musulmi. Na haka da Allah a kiyaye haɗin kan al'umma, wanda yi ya ba wanda bai ba uzuri, wanda bai ba wanda ya uzuri, kowa ya dogara kan iliminsa, ba wani abu da ya fitina ba. Shari'a musulunci ba ta sa ɗauki irin wannan abubuwa da zafi, abubuwa ne masu sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.